Samari iri na. So da akwai wa'anda idan sun fara waƙa za su ce harkar celebrities ce, kuma ita harkar celebrities yawanci idan ka fara ɗaukaka za ka ga mata sun fara bibiyar ka. So dan Allah dan Annabi, ina so duk wani upcoming artist kai ya biye wa wa'annan matan. Mata ba inda za su kai ka. Ka tsaya ka nemi na kanka. Ka fara ka taso upcoming artist kana neman kuɗi, sai ka ce ka daina neman kuɗi kai celebrities ne. Ba haka ake yi ba. Ka haɗa da harkar kasuwancin ka, sannan ka ci gaba da yin waƙa, sai Allah ya fi ɗaukaka ka insha Allah, da addu'ar iyaye.
To, da farko dai sunana Haiba.
Da ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau. Za ki
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
To, sunana Usman Awal, amma nickname na waƙa ana kirana da Real Amir.
Real Amir, yaushe ka fara waƙa?
To, na fara waƙa ne irin tun 2017. Kin ga yanzu at least muna da shekara 6 kenan ma za a ce da wani abu ko?
Kana da shekara nawa ka fara waƙa?
To, lokacin ina da shekara 18 haka na fara waƙa.
Tun kana ƙarami kenan ka fara waƙa.
Tun ina ƙarami, ban ma gama secondary ba na fara waƙa.
Wace ce waƙarka ta farko?
Waƙa ta farko ita ce waƙa wacce na yi mai suna Gata Nan Dai, sunan waƙar ita ce first waƙa na.
Za ka iya rera mana ita?
To, waƙar nake cewa gata nan dai, gata nan dai, gata nan dai, gata nan dai. Sai nake cewa gata nan dai ku kalle ta, kyawunta ya wuce a masulta. Shi yasa na shigo muku da ita don ku kalle ta, gata nan dai waƙan dai. So da yake na ɗan sha'afa da ita waƙan, ba ma kasafai nake so mutane su kunna ta ba saboda waƙa na ne ta farko. Duk da haka dai ina alfahari da ita, amma waƙan ba wai wani wannan yayi ba sosai gaskiya.
Da ka fara waƙa kana ƙarami, baka samu wasu ƙalubale ba daga gida?
To, daga gida dai ban samu ƙalubale ba, sai dai daga irin mutanen unguwa haka, wani zai kalle ka ya ce wannan ai ɗan iska ne ko wani abu, shine kawai. Sannan kuma iyayena ba su ɗauki wannan maganan da mutane suke faɗa wani abu ba, shi yasa kika ga har yanzu ina waƙa ma.
To, kawo yanzu ka yi waƙoƙi sun kai nawa kenan?
Gaskiya aƙalla ba a ƙasara ba na yi waƙoƙi za su iya kaiwa wurin irin 15 haka, duk da ba ko da yaushe nake shiga studio ba, sai na ga dama kawai nake zuwa in waƙa.
To, ka san kowane mawaƙi yana da waƙar da ya fi so a cikin waɗanda ya yi. To, kai a cikin waɗanda ka yi, wanne ne ka fi jin daɗin?
Gaskiya waƙar da na fi jin daɗin ta ban ma daɗe da yin ta ba yanzu haka. So waƙan ita sunanta Taro, sunan waƙan kenan.
To, za ka iya rera mana ita mu ji?
Sai zan iya rera ta waƙan. Sai nake cewa da gani na gun taro taro suka ce yaron ƙwaro ƙwaro, sautin nan kai ƙaro, da gani ka san na kai ƙwaro ƙwaro, na kai ƙwaro ƙwaro, na yi nisa na yi ƙwazo ƙwazo, muna ta kai kawo a gari kuma suna na Bobo Bobo. Wannan ita ce waƙar da nake jin daɗin ta sosai.
Ita ce bakandamiyarka kenan?
Gaskiya ita ce bakandamiyata, don ina jin daɗin waƙar sosai ni kaina, ba ma mutane ba, kuma mutane sun yarda yes, waƙan yayi sosai.
To, za ka ga mawaƙa suna waƙa, amma akwai wanda su sun fi so, akwai kuma wanda mabiyansu suka fi so. Kai a ganin ka wanne mabiyanka suka fi so?
Gaskiya waƙar da mabiyana suka fi son ta ita ce waƙar da na yi Fans, sunan waƙar Fans, ita mabiyana suka fi so sosai, don mutane da yawa suna cewa me yasa ba za ka yi bidiyon ta ba, waye da waye waye da waye. To ni kuma akwai wacce ta kwanta mun, amma ina nan insha Allah zan yi wa masoya na bidiyon waƙar nan.
To, ka taɓa yin bidiyon wata waƙa ne a waƙoƙin da kai?
Na taɓa yin bidiyon waƙa sau ɗaya, amma daga shi ban ƙara yi ba.
Wace waƙar kenan?
Waƙan Sabon Shekara, sunan waƙan kenan.
Sabon Shekara. Ɗan rera mana ita mu ji.
Nake cewa sabon shekara zan yi kuɗi, mama ta huta ga 'yan canji, na fito su kira ni da Young Alaji, Young Alaji kai Young Alaji, da ku kuka ce min ba na ji, ka kira ni waya na ba caji, switch off yaran baya ji. Wannan ita ce waƙan Sabon Shekara.
Sabon Shekara. To, kana fatan kenan gaba za ka yi wasu bidiyoyin kenan?
Gaskiya gaba ina fatan so yanzu ma abin da ya dakatar da mu daga yin bidiyoyi kawai saboda babu tsayayyen producer shine kawai yasa. So kuma shi harkan waƙa yana so ya samu wanda zai ringa taimaka ma ko game da kuɗi ne ma, ba ma wani abu ba. Da akwai mutane da suke talent da yawa wanda suke son harkar waƙa sosai kuma sun iya waƙar, da za su samu wanda zai ɗauke su, ya ɗauki nauyin su, ya ringa biya musu wasu abubuwa, to za su yi ƙoƙari sosai a waƙa kuma duniya za ta san su. To amma abin da muke fama da shi shine rashin wannan mutanen.
Yanzu haka sai dai mu yi ƙoƙari da kuɗin mu mu ɗan shiga studio mu yi waƙa, sannan idan kuɗi sun samu sai mu je mu ɗan yi bidiyo ko yaya ne, da waya ma yin bidiyo muke yi mu sake shi, ba matsala ba ne.
To wani irin ƙalubale ka taɓa fuskanta a cikin harkarka ta waƙa?
Gaskiya ƙalubale ni harkata ta waƙa ba zai wuce na rashin kuɗi ba. Saboda sai ka yi kucuba kucuba sannan za ka je ka samo kuɗi, sannan ka zo ka ba mai studio ya buga ma waƙa. To sakar tata ma kuɗin data ma sai ya ma wahala wani. Shine ƙalubalen, babban ƙalubale da ake fuskanta a harkar waƙa.
To ina kake kallon kanka a nan da wasu 'yan shekaru?
Gaskiya nan da ɗan shekaru ina tunanin gaskiya zan zama wani. Sakamakon me? A yanzu haka mutane da akwai mutanen da suke ɗan nan nema ta haka, sai in zo mu yi aiki da su, kuma in mun yi aiki da su ɗin nan biya na za su yi, ba wai wani abu ba. So ina tunanin na haka gaskiya zan ɗan yi blow insha Allah.
Sai ka rubuta waƙan kake yi ko kuma wani ne yake rubuta maka ko da kanka kake yi?
Gaskiya babu wanda yake rubuta min waƙa. Hasali ma ni a harkar waƙa ba ni da wani ubangida. Ba ni da ubangida da zan rubuta waƙa in je in kai mai in ce wai ka tantance min wannan waƙar zan je in buga ta, ba ni da shi. Ina rubuta waƙa ne karan kaina. So kawai ina da waya a hannuna, basira idan ta zo min haka kawai sai ki ga na je na rubuta abu. Waƙa idan zan rubuta waƙa abu ɗaya ma ina zuwa in rubuta kawai in bar ta. So sai wata basirar ta ƙara zo min sai in ƙara shiga in rubuta abu. Haka nake rubuta waƙa ta, ba wanda yake rubuta min.
Sai ka rubuta kenan, ba ka yin waƙa kai tsaye?
Ba na yin waƙa kai tsaye, sai dai kawai idan an je kamar gurin abokanai haka a ce ka yi freestyle. To nan ne za ka ɗan sa ma beat wanda zai hau da kowanne freestyle sai ka hau ka yi. Shine wannan kawai.
Me saƙonka na ƙarshe ga samari irinka?
Saƙona na ƙarshe ga samari irina, so da akwai waɗanda idan sun fara waƙa za su ce harkar celebrities ce. Kuma ita harkar celebrities yawanci idan ka fara ɗaukaka za ka ga mata sun fara bibiyar ka. So don Allah dan Annabi ina so duk wani upcoming artist kai ya biye wa wa'innan matan, mata ba inda za su kai ka. Ka tsaya ka nemi na kanka, ka fara ka taso upcoming artist kana neman kuɗi sai ka ce ka daina neman kuɗi kai celebrities ne, ba haka ake yi ba. Ka haɗa da harkar kasuwancinka sannan ka ci gaba da yin waƙa, sai Allah ya fi ɗaukaka ka insha Allahu da addu'ar iyaye.